أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da sake haɗuwa a wannan rana ta Juma'a, da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana ibadunmu baki ɗaya. A yau ma muna tafe da bayani kan abin da ya shafi son zuciya, ko mu ce son rai. Wato a asalin halitta ta ɗan adam, an halicce shi ne a bisa fiɗira ta kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da kuma aƙida ta gaskiya. Sai dai cewa mutum ya kasance yana girma ne tare da soye-soyen zuciyarsa da kuma abin da ran shi, nafsu ɗin shi take sawwala masa. To kuma ita wannan abin da rai take sawwala mutum da'iman yakan kasance abu ne mara kyau, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innan nafsa la'ammaratun bisu, wato ita zuciya ta kasance mai umarni ce da mummuna. So wani mutum ne wanda yake zama kamilin mutum? Shine wanda ya iya rinjayar son zuciyarsa, wato ya iya saba ma wannan son zuciya tashi, kamar yadda ya zo a hadisi na Imam Ali alaihi salam inda yake cewa alkamilu man ghalaba hawahu bi aqlihi, wato cikakken mutum shine wanda ya rinjaye son zuciyarsa da hankalinsa, wato hankalinsa ya rinjayi son zuciyarsa. Allah subhanahu wataala yana faɗi a cikin littafinsa mai tsarki a cikin suratul Sad aya ta 26 yake cewa wala tattabi'il hawa fayudillaka an sabilillah, wato kar ka kasance mai bin son zuciyarka sai ya kautar da kai, sai ya batar da kai daga tafarkin Allah subhanahu wataala. Sannan a cikin suratul Qasas aya ta 50 Allah subhanahu wataala yake cewa wa man adallu mimman ittaba hawahu bighairi hudan min Allah, wane ne ya kai wanda yake bin son zuciyarsa ba tare da shari'a daga Allah subhanahu wataala ba bata? Wato shi wanda ya bi son zuciyarsa shine wanda ya fi kowa bacewa. Sannan akwai hadisi na Imam Ali alaihi salam wanda yake cewa innama akhafu alaikum ithnatayn, ni na kasance ina jiye muku tsoron abubuwa guda biyu, ittiba alhawa wa dulal amal, wato shine bin son zuciya da kuma dogon buri. Amma ittiba'ul hawa, ya ce amma shi bin son zuciya fa innahu yasuddu anil haqq, yana rufe ma mutum gaskiya, wato ga gaskiya kirkiri amma sai mutum ya ɗauka. Wa amma dulul amal, amma shi kuma dogon buri fa innahu yunsil akhirah, yana mantar da mutum lahira. Sannan akwai hadisi daga Imam Jafaru Sadiq alaihi salam yake cewa ihzaru ahwa'akum kama tahzaruna a'da'akum, ya ce ku ji tsoron son zukatanku, son zuciyarku kamar yadda kuke tsoron maƙiyanku. Falaysa shay'un a'da lirrijali min ittiba'i ahwa'ihim, ya ce domin babu wani abu wanda ya fi zama maƙiyi ga mazaje wanda ya wuce maza son zukatansu, son zuciyarsu, wa hasa'idi alsinatihim, da kuma abubuwan da ransu take girbewa, wato maganganun da suke fitowa daga cikin bakunansu. Idan muka yi duba da kyau za mu ga cewa wato shi son zuciya shine baki ɗaya asasi da kuma sababi na dukkan wani saɓo da mutum yake yi, saɓo wanda zai yi saɓa ma Allah subhanahu wataala, ko kuma wanda zai je ya zalunci bawa na daga cikin bayan Allah subhanahu wataala. Wato idan mutum ya iya samun galaba akan son zuciyarsa, to lallai zai kasance mutum kammalalle kuma wanda zai samu dacewa a nan duniya da kuma ranar gobe kiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu dama domin mu kiyaye kuma mu khalafa ma mu sassaɓa ma son zuciyarmu, sannan kuma mu yi abin da Allah subhanahu wataala yake so. Insha Allahu rabbi, sai kuma haɗuwa ta gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.